Da aka shiga yanzu na ƙunci na hauhawar farashi, akwai abubuwan da mutane suke yi domin su ƙara samun kuɗi wanda suna cutar da al'umma kuma ya saɓa ma ƙa'ida na shari'a, kamar ɓoye kaya domin al'umma ta shiga cikin matsatsi don su samu su ƙara samun kuɗi. Kamar yadda na gaya muku a baya, ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo hauhawar farashi shine ƙarancin kaya a kasuwa, idan kuma ga masu siye su suna da kuɗi a hannunsu. So wasu suna amfani da wannan hanyar sai su ɓoye kaya da gangan da niyyar cewa idan mutane sun shiga matsi sai su fito da kaya don wai su su samu kuɗi. Ka sani, ku sani, idan ma ka samu kuɗin ka sa mutane cikin matsi, wannan kuɗin ba zai maka wani amfani ba. Kai ma inda za ka je ka kashe shi ba za ka iya samar ma kanka komai da kake buƙata na amfani ba. Idan ka je wurin wani amfanin za ka samu shi ma farashin ya ƙaru. Domin fa duk abin da ake.